Akwai cikin wani faɗin Imam Khomeini da yake cewa, wasu na ke cewa to ai shugabanci yanzu ba na malamai ba ne, su malamai su karantarwarsu kawai, su ƙyale wayannan. Sai ce in dai har shugabanci a yanzu yana nufin amana ta dukiyan mutane da rayukansu, to wanda ya fi cancanta ya riƙe wannan amana shine malamin addini mai tsoron Allah. Muna iya tambaya shugabanni yanzu, kamar shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja na Najeriya, ko na Nijar, ko na Kamaru, ko na sauran ƙasashe, duk waɗannan ina tambaya, amanan me aka ba su? Da dukiya, da jini, da mutunci. Uwa uba kenan da mutunci. Don mutunci shine ainihin, al misali, ka kare mutuncin mutum, a kiyaye mashi haƙƙinsa, mutuncinsa. Mutunci ya wuce haƙƙi ma, wato haƙƙi da ya shafi mutuntaka.